Ina so na yi amfani da wannan dama domin tura saƙo gare ku fans ɗin Barcelona. Zan yi magana akan abu uku: na farko akan coach ɗin Barcelona, na biyu kuma akan Ferran Torres, na uku akan Gavi. Mu fara ta kan shi Gavi ɗin. Na san da yawa daga cikin ku fans ɗin Barcelona ba kwa son ganin an saka Gavi a first 11 na Barcelona. A cikin jerin 'yan wasan tsakiya da ake sawa mutum uku, ba kwa son ganin Gavi a ciki. Dalilin da yasa ba kwa son ganin shi kuwa shine don a saka Frenkie de Jong. Ni kaina ina son Frenkie de Jong. Wani lokacin kan na je kallon wasa sai na duba lineup na Barcelona. Idan na ga an saka Frenkie de Jong tukuna zan je in kalli wasan, saboda irin soyayya sansa da nake yi. In ba a saka shi ba, yana benci, ba na zuwa har sai an gama buga wannan first half din. In na tabbatar za a sa shi tukuna sai in je, ko kuma in kunna waya in kalla online. Na faɗa haka ne saboda in nuna muku irin san da nake yi ma Frenkie de Jong. To amma fa ku daina tunanin cewa Gavi bai da amfani a tsakiyar Barcelona. Wallahi yana da guri, dole kuma yana da kyau a riƙa farawa da shi. Ina da dalilai. Dalili na farko, Gavi destroyer ne kuma yana blocking ball, sannan da zuciya yake ball, tana mishi zafi, tana mishi ciwo. Kun ga abu uku da yake da shi. Sannan waɗannan abu uku ɗin da na lissafa, wanda ya kamata a ce ana cire shi, wanda ake tunanin tsoho ne a team ɗin kuma shine lamba hudun Barcelona, ya kamata a ce yana da waɗannan abubuwan da na lissafa Gavi yake da su. To shi bai da waɗannan abubuwan. Sergio Busquets, kowa ya san cewa Sergio Busquets ball ba ta mai ciwo. Sannan kowa ya san cewa bai iya blocking ball ba, bai iya destroying ball ba. Abu uku ne da shi: cooling ɗin ball, sannan kuma sai neman foul. Yanzu za ka taɓa shi kaɗan ko kuma ka yi attempting ɗin taɓa shi, ka ga ya faɗi ya nemi foul. Wannan ma abin da yake yi sometime yana jawo mana matsala, saboda sai ya faɗi ba a busa ba su ɗauki bal su je su ci mu ko a kusa cin mu. So kun ga wannan matsala ne. Ana son tsintar lamba huɗu da abu uku ne masu amfani, su ne kuma abin da Gavi yake da su. Abin da ya sa ba a gwada Gavi a lamba huɗu, saboda bai da tsayi. Kowa ya san cewa daga lamba huɗu sai defense, sai defense, daga defense kuwa sai gola. Komai zai iya faruwa idan aka sako bal ta sama, bai da tsayi, in ta wuce. To shine dalilin da yasa ba a gwada shi a lamba huɗu. Amma Gavi bal ɗin lamba huɗu yake yi sosai, ya iya bal, kowa ya sani, yana yankewa mai kyau ya kuma yi passing. To me matsalarsa da ba kwa san? To in dai dan Frenkie de Jong ne, to abin da ya kamata ku yi tunani, ku yi expecting a yi a team ɗin Barcelona domin ci gabar team ɗin shine a ajiye Sergio Busquets. Shine canji a tsakiyar 'yan Barcelona, shine canji, shi ya kamata a ce ana ajiyewa. Dalili na guda uku da yasa na ce a ce ya kamata a riƙa ajiyewa, saboda na farko ya tsufa, baya ƙoƙari yanzu. Na biyu, abin da ake expecting cewa za a samu daga gare shi ba a samu, rarraba bal da kuma cooling ɗin game. Yanzu shi yake lalata game. Sannan abu na uku, bayi da wannan destroying ɗin ball a hannun opponent, bayi da blocking ɗin ball, bai iya waɗannan abubuwan ba. Waɗannan su ne dalilan da ya sa na ce a riƙa ajiye Sergio Busquets a benci, a saka Franck Kessie ko De Jong a gurin a lamba huɗu. Har yanzu team kamar Barcelona a ce ba ta da magajin lamba huɗu wanda idan yau ba Busquets zai buga gurin, ana da confidence a kansa, babu. To ta yaya ba za a ci team ɗin Barcelona ba? Dole ba a ci team ɗin Barcelona. Ku daina tunanin cewa za ku riƙa winning ɗin big games irin waɗannan. Ancelotti ba sabon coach ba, ba yaron coach ba ne ba, tsohon coach ne. Inzaghi shi ma ba wani yaron coach ba ne, tsohon coach ne. Ire-iren waɗannan mutanen dole dole su riƙa cin mu, saboda sun san menene matsalar mu, sun san waye matsalar mu a Barcelona. To kuma su sun san matsalar tamu, ta ya kuke tunanin cewa ba za su kawo wata hanyar da za su shawo kan wannan matsalar ba domin su ƙara rikita wannan matsalar tamu? Dole kowa ya zo ya riƙa cin mu. Saboda haka Sergio Busquets shine canji. Ku yi haƙuri waɗanda suke son Sergio Busquets. A baya ya yi bal, amma a yanzu Sergio Busquets ya mutu. Shine matsalar team ɗin Barcelona da shi da Gerard Pique. Yadda ake ajiye Gerard Pique, haka ya kamata a ce ana ajiye Sergio Busquets. A saka Gavi, a saka Pedri, a saka Frenkie de Jong ko Franck Kessie. A cikin su mutum hudun nan ya kamata a ce ana selecting, ana saka mutum ɗaya, amma ba a yi. Ko kuma sai ku riƙa zagin Gavi saboda ana ajiye De Jong ana sashi. Magana ta biyu zan yi shi ne akan Ferran Torres. Ferran Torres da kuke zagi, shi ma Na san cewa malalaci ne, dan bal ne wanda bayi da zuciya, ba ta mai zafi. Ni kaina bana son ganin shi a first 11 na Barcelona. Amma fa ku gane cewa duk lalacewar mutum, wata rana sai ya maka rana a rayuwa ma gaba ɗayanta, ba wai a iya bal ba. Wanda ka raina, wata rana shi zai taimake ka ya maka rana. So kuma Ferran Torres yana taimakar Barcelona a sani irin wannan manya. A lokacin da muke neman bal, a lokacin yake zuwa ya ci mana bal. Idan za ku iya tuna irin balabalan da yake ci duk a irin waɗannan matches ɗin, wannan bal ɗaya da kuka raina ta ta yau da ya ci za ta iya mana amfani nan gaba. Kar ku manta, yawan goals da muka fi Real Madrid shine dalilin da ya sa muka zauna a na ɗaya a table, ba wai dan mun fi su maki ba. Sati mai zuwa idan Real Madrid suka yi losing, point ɗin mu ɗaya kenan. To wannan goal ɗin da Ferran Torres ya ci zai iya saving ɗin mu nan gaba. Amma yau a haka wasu suke zagin shi, suke zagin Xavi akan me yasa ya cire Raphinha, ya cire Dembele. Dan me? Su da suka buga bal ɗin awa ɗaya da wani abu ba su ci bal ba, ba su bayar an ci ba, ta yaya ba za a cire su ba? Kuma ku ba ku ga cire su ɗin yayi amfani ba, tunda an cire su an saka Ferran Torres da Ansu Fati. Ɗaya ya yi contributing, ɗaya ya ci bal daga cikin waɗanda aka sako ɗin. Canjin bai yi ba kenan kuke so ku ce ko me? Canji ya yi. To in dai har ya yi, to menene abin complain a ciki? Ku yi ta zagin coach, wai coach ne ya ci ku, coach dan me zai cire Dembele ya cire Raphinha? Dole kowane dan wasa yana buƙatar a bashi dama, ko da na sakan 5 ne. A lokacin da baka yi tunanin zai maka abu ba, sai ka gaya maka. Dama na faɗa a videos ɗina na baya, na ce Ferran Torres da kuke zagi fa yana mana rana a irin waɗannan manyan wasannin, kuma yau ma gashi yayi. Magana ta ta uku akan coach ɗin Barcelona. Akwai waɗanda suka tambaye ni satin da ya wuce, ranar da aka buga wasan Inter Milan muka yi draw da su, suke ce mun an ba ma Xavi wasan yau, idan bai ci ba za a kore shi. A wani dalili za a kori Xavi Hernandez a coach ɗin ba a team ɗin Barcelona? Ba za su kore shi ba. Duk lalacewan Xavi bai kai Ronald Koeman ba. Ronald Koeman ma an ba shi dama a team ɗin Barcelona. A lokacin da ya kamata a ce sun yi gaggawar koransa, ba su kore shi ba, sai da aka ba shi dama, sai da aka ga abin bayar da za a yi, dole a kore shi tukun aka kore shi, da ba ma ɗan ƙasar Spain ba, ba ɗan ƙasar Spain ba ne ba, aka ba shi wannan damar, duk da tsohon ɗan bal ɗinsu ne. To bare kuma Xavi ɗan ƙasar Spain ne, sannan irin gudumawar da ya bayar Ronald Koeman bai bayar ba. Amma Ronald Koeman uzuri, sai shi Xavi za a kasa mishi uzuri? Kun manta da cewa a haka ya zo ya tarar da team ɗin a lalace? Ya kamata ku mishi uzuri. Ku daina tunanin cewa idan kuka zage shi, kuka mai la'ance shi ko wani abu, ba zai bi shi ba. Kuma in ya bi shi ɗin, ku dai za ku ci gaba da kwasar baƙin ciki. Ku daina tunanin cewa da kai ba ɗan ƙasar Spain ba ne, idan ka faɗi wani abu ya kama shi ba ka da wata matsala, ko kuma abin ba zai kama shi ba. Dole in ka zage shi, abin sai ya affecting ɗin shi, kai ma kuma sai ya affecting ɗinka, tunda kana son team ɗin ya yi winning. A haka Xavi Hernandez ya zo ya samu wannan team ɗin a lalace tun lokacin tashin Valverde. Tun wannan lokacin Barcelona take cikin wani yanayi a duniyar ƙwallon ƙafa. Babu wanda ya zo ya iya settling ɗinta kamar yadda shi Xavi ya yi. Ku yi comparing ɗin Xavi da kwace-kwacen da aka kora mana daga tashin Valverde zuwa yanzu. Kuma ba kwa tunanin cewa hakkin 'yan bal ne da kwace-kwacai da ake wulakantawa a team ɗin yake bin team ɗin? Ba kwa tunanin cewa wannan abun ne yake affecting ɗin team ɗin Barcelona a yanzu? Duk wani abu da ka yi ma wani fa, ka kuntata mai fa, wannan abun fa sai ya biyo ka daga baya. To wallahi waɗannan abubuwan da aka dinga yi ma irin su Yaya Toure, su Abidal, su Eto'o da dai sauransu, shi kansa Ronaldinho ba a yi rabuwar mutunci ba da team ɗin Barcelona. Haka kwace-kwace irin su Frank Rijkaard, irin su waye dai, su Valverde da dai sauransu. Duk team ɗin Barcelona sai da ta wulaƙanta irin waɗannan mutane. Kuma a yanzu ma haka tana kan yi. Irin su Suarez, irin su Vidal, irin su Rakitic, lokaci guda aka zo aka ce ba a yin hakkin waɗannan 'yan wasan. Dole sai ya bi team ɗin, dole a riƙa cinta a duk lokacin da aka ga dama. Har yanzu Barcelona dai, in dai ba su samu 'yan bal masu zuciya irin Gavi ba, to wallahi babu inda za su je. Kuma da kuke zagin Gavi, kuke zagin Ferran Torres, kuke zagin shi kansa coach na Barcelona, ya kamata ku gane cewa bal fa sai an ba ma kowa dama, sai dai ba a buƙatar ka ba ma wanda baya ƙoƙari dama sosai fiye da wanda yake ƙoƙari. Ku ƙyale Xavi da son kansa, amma dai kun san cewa ya taimaka wa team ɗin a yanzu bayan zuwansa team ɗin. Team ɗin ai ba ta ƙoƙari. A na nawa muke a gasar La Liga? Wajen na tara a wancan season ɗin da ya zo, amma mutumin ne ya zo ya dawo da mu na biyu.
Sannan yanzu ku ce ku zo kuna zagin sa. To kada mu butulce da Allah, ya kamata a riƙa mishi uzuri. Ni wani lokacin abin takaici yake sani wallahi idan na ga mutane wasu suna zagin sa. Wani lokacin ko a live ne ko kuma a comment section, idan mutane suna yawan zagin Gavi ko kuma shi kansa coach ɗin na Barcelona, biye musu dai kawai ina cewa eh, haka ne. Amma ni ban so aka zage shi ɗin ba, saboda na san dole a yi mishi uzuri. A yadda ya zo ya samu team ɗin, idan ka duba ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari. Kuma su kansu players ɗin suna da laifi, ba wai laifin coach ba ne, saboda ba sa bal da zuciya, ba ta musu kishi. 'Yan kaɗan ne daga cikin team ɗin 'yan Barcelona, daga cikin 'yan team ɗin Barcelona bal take musu zafi.